Akwai shinkafa 25% da take cikin buhu kilo 50, ita za a saida ta 19. In kuka raba biyu.
Yanzu haka 'yan kasuwa sun sha alwashin rage farashin kayayyaki duba da yadda watan azumi yake ƙara matsowa. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Abin da yau shirin namu zai tattauna kenan. Ku kasance da mu a cikin shirin, masu kallon mu. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar dai yadda kuka ji a farkon shirin namu, yanzu haka 'yan kasuwa a ƙasar Nijar sun sha alwashin rage farashin kayayyaki duba da yadda watan Ramadan ya zo. Watan Ramadan wata ne wanda al'ummomi suka fi buƙatar kayayyakin abubuwan da za su saka a bakunansu. Kamar dai yadda za ku ji ƙarin bayani daga bakin shugaban kamfanin Oriba, wato Ahmed Al-Hussein. Amma kamun mu saka muku wannan bidiyo, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku danna mana liking, ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentar. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Ina masha Allah, kaya akwai su na dai shirye-shiryen Ramadan. Mun fara da kaya kamar shinkafa, kamar madara, mai, sukari da sauransu. Bayan wannan, ministan mu ya zo, mun tattauna da shi, mun fahimci juna bisa kayakin. A nan wajen mu dai mun ce shinkafa 25%, 25 kilo, za a maida ta jikka 10. Akwai shinkafa 25% da take cikin buhu kilo 50, ita za a saida ta 19. In kuka raba biyu ba ta kai jikka 10. Kenan babban sauƙi ne. Wadda take jikka 10 nan da ana saida ta jikka 11 da rabi. Wadda take jikka 19 ana saida ta jikka 20 har da rabi ma. Wajen sukari na buhu, sukari na gari ake ce mishi, shi ma da yana kilo 50 ana saida su 27, yanzu sako an maido shi 26. Wajen madara Oribalak 500 gram paquet wanda ake sai surtout lokacin azumi, za mu saida shi a wajen shagunan mu, za mu saida shi 300 paquet na 500 gram. Babban alkawali da muka ɗauka bisa kayakin da suke wurin mu wanda muke da. Ban mance da mayonnaise ba. Mayonnaise ta paquet na kilo guda, shi ma da farin ana saida shi ka 11 da rabi, yanzu an maido shi ka 9 da rabi. Sai azumi ya kare insha Allah.